Mai sauraro, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Muna nan a cikin littafin nan mai suna Gwajin Takalmi. Wato littafi ne mai nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku kasance tare da mu kuma ko da yaushe ku yi subscribe. Bayan kun danna subscribe, ku danna ƙararrawan alaman da zaran sabbin saƙonninmu sun shigo, ku same su kai tsaye. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Ansar ya gaza gano kan Maimunatu. Duk magana da ta yi, ko in ce duk maganan da ya mata, bata amince ba, amma ya ja motar shi ya tafi gida. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Yana isa gida ya baje a kan kafet. Wani kunci yana azabtar da ruhinsa. Ya kasa yin komai, soyayyanta kawai yake ji a zuciyarsa. Ba ta son sa. Ka rabu da ita, mata nawa suke son ka? In ka gwada kake gudu ka bar su. Akan me za ka zauna 'yar talaka na walakanta ka? In ka duba matsayinka, matsayin iyayenka, ina matsayin ya kai nata? In ta yi wasa za ta janyo wa rayuwanta rashin kwanciyar hankali. Anya kuwa ta san waye Ansar? A hankali ya rinka rarrashin zuciyarsa, domin soyayyar Maimunatu tana da yawa a ciki. Ta ratsa ɓargo, ta huda zuciyarsa, sannan ta yi wa ƙwaƙwalwarsa zobe. Wai ina zai sa ransa? Gashi ta ce ba ta son sa. Ƙarya kike, Maimunatu, ni ne mijinki, kuma duk wanda ya aure ki sai na kashe shi. Da ni za ki zauna, ni ne uban 'ya'yanki. Ya faɗi haka a fili, idanunsa sun yi jawur. A lokacin Aliyu ya yi magana, yana ciki, bai amsa ba har ya shigo, saboda rashin kwanciyar hankali bai san ma ya shigo yana ciki ba. Ya ce, kai, kada ka yi hauka akan soyayya. Wai shin kai kuwa za ka iya soyayyar gaskiya? Ya girgiza kai ya ce, me kake nufi da ni ne, Aliyu? Faɗi abin da kake so ka faɗa a kaina. Ya daki ƙirjinsa da ƙarfi, sannan ya sa ƙafa ya daki santa tebur ɗin da ke tsaye a falo. Kofuna da drink ɗin da ke kai duk suka watse. Aliyu ya zaro ido waje. Zan yi maka hauka, ina son ka sani zuciyata ta kamu da ƙauna mai raɗaɗi. Sai dai na yi rashin sa'a, soyayyata ba za ta inda za a tallafe ta ba. Ta faɗa hannun ƙaramar yarinyar da ba ɗauke ni a matsayin cikakken mutum ba. Aliyu kuwa ya tsura masa ido. Hakika ya ga ƙauna mai tarin yawa a cikin ƙwayar idanunsa. To wani mataki za ka ɗauka? To menene abin yi? Ka yi ƙoƙari, sannan kuma ka ƙara ƙoƙari, na san za ta so ka. Sai ta zama kamar baiwanka don bin umarninka. Ba na son ka tashi hankalinka akan mace. Mace ma yarinya ƙarama. Na faɗa maka mu je mu ga mahaifinta, in ya so komai sai mu yi magana daga baya. Ita ɗin ne kamar yadda take da kyau haka kai ma, to menene a ciki? Zuciyar Ansar ta ɗan yi sanyi, shiru ya yi a gurin yana tuno kyawawan fuskarta, kuma wannan kyawawan fuskar shi burinsa a kullum ya ga sun zauna a matsayin masoya. Cikin babban store ɗin nan na 'yan birni, wato Shoprite, ita da mahaifiyarta suna siyayya. Sai da suka kammala sun zo za su biya kuɗi. Sa'ad shi ma shi da Alisa sun gama tasu siyayyar. Ta fice zuwa mota, shi kuma zai biya. Kwatsam suka haɗu, sai ya ji dukkan zuciyarsa, ma'ana ya ji dukan zuciyarsa, ya durkusa ya gaida Umma. Suka haɗa idanu, sai da Maimuna ta murmusa, zuciyarta a sake, don yana burge ta ƙwarai. Gashi da shigar kamala, sanye yake da hatin na shadda yar Mali, ya yi matuƙar kyau, ga hula da takalmi. A nan Sa'ad ya biya kuɗinsu, sannan aka hau kan kayan aka ɗauka don kaiwa mota. Umma ta ce, haba, ya za ka biya? Ya ce, kada ki damu, Umma. Ta yi murmushi, ita dai tana ƙaunar Sa'ad don ya kasance matashi mai kamun kai. Ita dai burinta a ce Maimunatu ta samu yaro matashi na tsatse. Halisa na mota tana hangen su, ya ƙarasa inda motarsu take.
Sai da ya ga tafiyarsu sannan ya ƙaraso. Halisa kuwa ta riga ta shaƙa, ya ce, "Haba tawan, ɗan uwanmu ne, so kike a gani tare da ke a je a faɗa wa hajiya ta?" Ta ce, "Haka ne, ni fa har na ji haushi. Ka san ina son ka. Ni da kake gani na, na fi kowace mace ƙaunar ka. Kai kaɗai na miƙawa ragamar rayuwata. Ka ga dai yadda na wadata ka da komai don ba na son ka yi kukan babu. Kuma na baka dukkanin kulawata." Ya yi wani murmushi ya nisa ya ce, "Halisa tawa." Ta yi murmushi. Malam Dalhat ya gama karatu, ta zauna tana ba shi labari yadda suka yi da Ansar. Ya ce, "Ki kula, babu ruwanki da shi. Kin san irin waɗannan mutanen ba mutunci ne da su ba. Ni ban so kika kula shi ba." Ta ce, "Ni to ya zan yi masa, haka yake ta tsare ni. To in ban yi masa haka ba malam zai iya tsare ni a inda ba zan iya gudu ba. Shi yasa na faɗa masa hakan. In mai hankali ne zai rabu da shi." Shi kam ya shiru yana jinjina al'amarin. Ranar Asabar misalin ƙarfe 2 babu kowa a gidan su Maimunatu. Maimunatu ce kaɗai, sai masu masu wanke-wanke. Suna hira a lokacin Yusuf ya shigo yana neman Umma. Ta ce sun fita ita da Abba. Ya ce to, ya juya ya fita. Can ya dawo ya ce, "Maimunatu, Sa'ad ne ya zo. Yanzu na fita na gan shi a bakin gate." Ta zaro ido waje ta ce, "Haba Yusuf, me zan ce masa? Ni dai babu ruwana." Ya mararece ya ce, "Haba anti, gaisuwa ce fa. Kin ga babu kyau walakanci." Ta ce, "Ni dai babu ruwana. Haka kawai su Umma su dawo su ganni?" Ya ce, "Haba Maimunatu, gaisuwa ce fa kawai. Kuma yanzu nan zaki dawo." Sai da ƙyar ta ɗauki hijabi ta leƙa gate. Yana tsaye ya shigar irin ta kamala wacce take so ta ga Bahaushe ya yi irinta. Gashi yana tsaye ya yi kyau. Glass ɗin da ya sa ya yi wa kewayayyar fuskarsa kyawu. Murmushi ne akan fuskarsa ya ce, "Sannunki, ashe za ki iya amsa kirana?" Ta girgiza kai. "Mai ke tafe da kai?" Saƙo ne daga zuciya zuwa zuciya. Ya yi saurin kallon fuskarta don ya ga inda za ta karɓi saƙon. Ta ce, "Wannan zuciyar jaririya ce, ba ta buƙatar saƙo, kuma ba ta buƙatar saƙon kowa a cikinta har sai lokacin da ta kai munzalin hakan." Ya girgiza kai ya ce, "Ba na son zuciyarki ta rayu da ƙaunar wani na." Ta ce, "Wa?" Ta juya zuwa cikin gida tana jin wani annashuwa. A lokacin da yake ƙoƙarin shiga mota, a lokacin ya kula ba shi kaɗai ne cikin motar ba. "Kai waye da za ka haɗa neman aure da mu?" Murmushi yayi ya ce, "Ni mutum ne wanda na san darajata, kuma babu wanda ya isa ya hana ni samun abin da raina ke so, ok? To da ranka da soyayyarka wanne ka fi so?" Ya yi wani dariya ya ce, "Har kun bani dariya. Ina son raina haka ran ba zai min daɗi ba matsawar na rasa abin sona. To kun ga duka biyun suna da amfani. Ba wasa ya kawo mu nan ba, kuma dole ne ka bi abin da muke so. In ba haka ba, tsoffi guda biyu da kyawawan tagwaye za su wuce lahira." Yanzu ya gano sun san ko shi waye. Kafin ya farga har sun fece ba tare da ya san ko su waye su ba. Haka ya ja mota zuwa gidansu. A nan ina kira da iyaye da mu sanya idanuwanmu kan rayuwar yaranmu, musamman ma masu tasowa. Idan ɗanki yana da kyau, ba fa sai ya nemi mata ba, su suke neman sa. Kuma manyan mata su koya masa ta'annaci da mata, wasu har da shaye-shaye. Sannan inda tsautsayi su sanya masa ciwo. A wannan zamanin ba wai maza kawai ke gwajin takalmi ba, har ma da manyan mata. Masu sauraro, Allah ya sa mu dace. Ku kasance tare da mu, Ubangiji kuma ya shirya mu, ya shirya zuri'an mu. Ku biyo mu ku ji da za ta kasance tsakanin Sa'ad da su waɗannan mutanen da suke son su raba shi da rayuwar shi da kuma rayuwar ƴan uwansa. Su waye? Ya gano su ko bai gano su ba? Ku kasance tare da mu a kowane lokaci, za ku ji mu yanzu yanzu ko kuma zuwa anjima da ci gaban labarin.